Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 63.
Haka yake.
A cikin wannan shiri kwara 100. Ka san sun ce mana duk abin da ke cikin waɗannan hadisan, musamman Bukhari da Muslim, waɗannan littattafan kwara shida, sun ce duk abin da ke ciki daidai ne, ba kokwanto.
To.
Shi yasa da suka yi mana tambaya 100, muka ce to mu kuma sai mun kawo muku hadisi 100. Kowane hadisi kuma sai mun kawo ayar da ya kareta, tun da kuka ce wai yana fassara aya ne. Ka san asalin abun, mun ce masu waɗannan hadisan a tace, ba kowace magana ce ta annabi ba. Don mi? Saboda annabin nan bayan ya rasu, sahabbai ma sun ƙare, tabi'ai sun ƙare, aka ƙirƙiri su Bukhari da Muslim. To baka iya cewa duk abin da ke ciki ka gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Muka ce to a tace, suka ce a'a, duk abin da ke ciki yana fassara Qur'ani ne. To yau hadisin da zamu kawo, alramma, wata ɓaramɓarama ce da ɓarusa da taɓar gaza da ɓarin baki.
Na'am.
Wai wani sahabi ne, wai yana tafiya kawai sai ya ga wata mata ta taho, wai alwala yau za ya masallaci shi sahabin. Kawai sai ya ga wata mata kawai ta fiddo kirjinta waje. Kawai sai je kama ta yi rungume.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Masallaci ko za ya?
Sahabi kuma.
Sahabi kuma, har ma ga yayo masallaci za ya wajen manzo Allah, kuma ya je ya gaya ma manzo Allah abin da ya yi. Ba mu Sahihu Muslim.
Na'am.
Bari ma mu sa malamin su ya fassara kafin nan. Bari mu karanta lamba hadisin, sai ka je ka duba, sannan sai malamin ya fassara. A daga shi ko? Albishir kwamfuta ce ba bashi, a daga shi. Sahihu Muslim, alramma.
Na'am.
Aljuz'u thani, hadisi na 2763.
To.
Bari mu sa malamin su ya fassara tukunna. Hadisi na nawa?
Na
2763. Bismillah.
Shi kuma wannan sahabi ne, ya yi alwala ya tafi masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Isa ake so a dinga sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba, ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai sake ta. Kawai ya zo gaban annabi. Da mutane imani gare su. Zuciya Rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai ce? Wallahi kaji kaji, na rungumi wata mata haka kawai, na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce, kana da alwala? Sai je ka alwala. Ka aka alwala, aka zo aka yi sallah da shi. Yace to ka dinga zuwa sallar jami'i.
Kawai shikenan. To yanzu tambaya shine, shin wannan hadisi ku gaya mana amfanin shi a al'ummar musulmi? Me zai koyar da muka zo gaban 'ya'yan mutane da matansu?
Gaskiya ne.
Wai yanzu kai na jama'a ayan ma da wannan hadisi ya kareta, ga sunan birjit cikin Qur'ani. Bari mu karanta lafazin hadisin sai mu biyo da ayoyin. Yace wato an Abdullahi bin Mas'ud anna rajulan asaba min imra'atin qiblatan fa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa zakara zalika lahu, qala fa nazalat hadhihi al-aya innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Abinda hadisin ya nuna, kamar yadda muka kunna kuka ji malamin su ya fassara, cewa wai kawai wani mutum ne sahabi ya yi alwala ya taho za ya masallaci, kawai ya ga wata mata ta zo wucewa, kawai sai ya ga mamunan sun hito, kawai yana zuwa sai ya kama ta, wai rungume ta, ya ci gaba da yi mata kiss, kuma wai ya je ya gaya manzon Allah.
Kamar reni.
Kuma Allah ya gaya mana in dai a Qur'ani ne, qul lil mu'minina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Aka ce qul lil mu'minina, ka gaya wa mu'mine kai annabi Muhammad, ya ghuddu min absarihim, su rumtse idanuwansu, wato su kau da kai, ba rumtse ido irin na ka gaza gani ba, ana nufin ka kau da kai in ka ga wata mata wadda ba taka ba. Wa yahfazu furujahum.
Gaskiya ne.
Kai aka ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Don Allah ka gama ce kawai ka je ka kama ta ka runguma ka kama mata kiss, kusa da zina ne ko ba kusa bane?
Kusa ne sosai.
Allah ya ce to wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. To ya aka kuma zaka ce mani sahabi yayi wannan? Ni abin da nake mamaki shine, shin wannan abun gaya mana amfanin da zai mana shi wannan hadisin a cikin addinin musulunci?
Gaskiya ne.
Tsoron Allah zai kara mana? To me amfanin karanta mana shi? Dan mi shi mai Sahihu Muslim ya sa mana shi a cikin littafi ake karantar da mu shi masallaci? Wani amfani zai mana?
Ƙara sakin jiki.
Kuma lalata al'umma ne. Yanzu misali sai ake nuna ma mutum cewa ya je rungumi mata, sahabbai ma sun yi, kuma Allah ya gaya mana wallazi nattaba'uhum bi ihsanin.
Wallahi ƙwarai kuwa.
Ko?
Haka yake.
Kenan hanyar da sahabbai suka bi ita za mu bi. To yanzu ga sahabi an ce ya rungume mata mutane, kuma ba a ce munafiki ba ne. Gashi ma yana gamawa wurin manzon Allah za ya masallaci, zai je ya bi manzon Allah sallah. To ni amfani wannan hadisin nake so ku gaya mani. Ga ayoyin da ya karyata cikin Qur'ani, to wani amfani zai yi mana?
Gaskiya ne.
In ba lalata mana tarbiyya ba. Kuma yanzu don Allah saurara ka ji, ina amfani ƴaƴanka su riƙa jin wannan magana?
Bai ba.
Al'ummar da kake wa tarbiyya yanzu jama'a fa suka karanta, da ya karanta hadisin cikin jama'a fa wurin zaka ji sun yi kabbara. Da Allah bari ku ƙara ji, bari ku ƙara ji. Jama'a sun ji daɗi sosai dan zaka ji sun yi kabbara sun ji daɗi. Bari ka ji, bismillah.
Shi kuma wannan sahabi ne yayi alwala ya tafi masallaci.
A sai kun ji fa inda ya alwala dan ku tabbatar cewa, bismillah.
Shi kuma wannan sahabi ne yayi alwala ya tafi masallaci. Kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Isa ake sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba. Ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai sake ta. Kawai ya zo gaban Annabi. Da mutane imani gare su. Zuciya Rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai ce? Wallahi kaji kaji, na rungumi wata mata haka kawai. Na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce kana da alwala? Ce je kai alwala. Kai aka alwala ka zo kai sallah da shi. Yace to ka dinga zuwa sallar jami'i.
To mu kuma Qur'ani sai Allah ce mana a'a, su sahabbai wallazina la yad'una ma Allah.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
يفعل ذلك.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Kaji gaskiyar labari da aka ce wala taqrabu zina, ba wai ma su yi zina ba, can ce aka yi kusantar ta ma kasu yi, sai Allah ya ba su shaida ya ce ba sa yi. Eh?
Ƙwarai ko.
To bari in gaya maka wani abu. Ina tabbatar maka da ya zama kayi karatu amma wannan karatun bai ƙara ma ƙaunan manzon Allah da sahabbai ba, gara ka zanna jahilinka amma masoyin manzon Allah da sahabbai.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka duk karatun da bai ƙara ma son annabi da sahabbai ba, wallahi bai da amfani. Gara ka zanna jahili amma kana ƙaunan manzon Allah, kana ƙaunan sahabbai.
Gaskiya ne.
In tabbatar maka wannan, ka riƙe wannan da kyau.
Haka yake.
Ya zama ilimin da kai kwata kwata bai ma amfani ba kenan.